Allah shi ne dacewa. Yin kisa kuma aibi ne, za ya sa mutum ya yi zaucewa. Sai mu koma ga Allah, za ya yaye duk wani kunci kaji. Shekara 100 ta zago gamu a farkon ƙarni. Wani ya rasa amfani, ga wani ya rasa ummi. Wani yanzu maraya ne a
Ina kuma za ka je? Ga Maryam a nan.
Maryam. Wace ce ke? Me yasa kuke bibiyan mu da sharri?
Ba sharri muke bibiyan ku da shi ba, alkhairi muke bibiyan ku. Abin da nake so ka sani, Maryam guba ta sha a gidan Hashim. Abin da nake so da kai, na san ka je gurin mahaifiyarka. Kuma a cikin gidanku ka tadda wata bafulatana. Na san bafulatanar ta baka shawarwari a gidanku, haka ne? Allah ne ya so ku da alheri saboda kuna da addini kai da ƙanwarka. Ba da haka ba da masifar ta fi haka. Magana ta ƙarshe, dole kai haƙuri ka bi wannan bafulatanar don mafita ce a gare ka. Kuma babanta shine zai ƙanwarka maganin wannan gubar da ta sha.
Maryam.
Yin kisa shi ne aibi, kar mu ɗauki wannan al'umma. Addini ya yi hani, sai mu har haɗe kai mu himma. Mu haɗe kan yayanmu, za su girmama mu cikin kima. Musulunci tsari ne, binsa shi ya kawo salama kaji. Mu cikin wani ƙarni, lokaci mai sauyin yanayi. Yanayin ya sauya, bar tsafi ɗau musulunci ya fi.
Ki cire wannan hular. Kin gani gashi yanzu Allah ya kawo min na samu mijin aure na.
Me kike nufi?
Aure zan yi.
To, na taya ki murna.
Ya kamata a ce mafarkinki ya zo ƙarshe. Ya kamata a ce ki san lokaci ƙurewa yake. Yanzu shekarar ki nawa?
Kin ga Bahijja, ni fa in ba samun mijin da na fi ƙarfin ci da sha da sutura da kuma abin da nake hange a waje, a gaskiya ba zan iya aure ba. Sannan kuma kar ki manta, sunan ki Bahijja, ni kuma sunana Indo. Kin ga mun bambanta ko a suna, kuma haka zalika ko a halayya ma dole mun bambanta.
Indo, yanzu ba yarinya ba ce ke. Wannan lissafin ya kamata a ce ya wuce. In har kina sa rai sai kin samu irin wannan mijin, to gaskiya babu lokacin aure.
Mummunan fahimta kika yi min kenan.
A'a, ko kaɗan.
Kin ga malama, da Allah dakata, ki je ki riƙe naki can, wani ma na je na riƙe nawa can.
Shikenan, tunda kin ce haka, ni na tabbata akwai ranar da wannan maganar tawa za ta yi miki amfani.
Wani gaskiya? Ki gaya wa kanki, amma ni ba ni Indo za ki gaya wa gaskiya ba.
To, Baba Lada, ka ga a halin da na tsince su.
Amma dai ke da ganin wannan guba ta gidan Hashim ce.
Ƙwarai kuwa, shi yasa na yanke shawarar in kawo su.
To, yanzu abin da ke kin san dokar gidan nan da ƙa'idoji duka. Ki gaya masa dalla dalla, kar ki ɓoye masa komai, duk abin da ke na gidan nan. Ya tsarin me yake, ki ba shi labari.
Dokan wannan gidan shi ne, duk abin da bai shafe ka ba babu ruwanka a ciki. Sannan abin da nake so da kai, Maryam ta bar hannun ikonka, ta dawo hannun Lada. Sai ya taɓa ta sannan za a san me za a yi.
Shikenan, babu damuwa, matuƙar Maryam za ta samu lafiya, wannan ba komai ba ne. Kin ji abin da take cewa, ruwa take buƙata, ya kamata ki kawo mata ruwa ta ci.
Ba ni da ikon yi mata wani taimako, har sai Lada ya taɓa ta tukunna.
Maryam. Ruwa take buƙata. Maryam.
Kar ka zama mai taurin kai, in ba haka ba za ka sa 'yar uwarka a cikin.
Yawwa, ina jin ki.
Dama ya Aminu, ba wani abu ba ne, magana nake so za mu yi da kai. Gaskiya abin da kuke yi bai dace ba, da kai da wa yake da suna ɗan Wudil ko ɗan Gano? To gaskiya ni ban ji daɗi ba, gaba ɗaya zance ya karaɗe garin nan. Wai ba ku da sana'ar yi sai sana'ar sai da ƙwaya. Gaskiya ba ku samu sana'a ba ya Aminu. A matsayina na 'yar uwarka ba zan ga abin da zai cutar da kai ba na shiru gaskiya.
To yanzu ake so na yi?
Gaskiya abin da nake so, ina so ka daina wannan sana'a saboda wannan ba sana'a ba ce. Baka ma san wani abu ba, abin da nake jiye maka ba wai yanzu ba. Gobenka nake jiye maka. Yanzu idan ka haifi yara za ka ji daɗi a dinga cewa ubanku dilan ƙwaya ne? Za ka ji daɗi ya Aminu? Gaskiya ban ji daɗin wannan sana'ar da kake ba, ya kamata ka nemi wata sana'ar da tafi wannan. Ga sana'o'in yi nan abubuwa kala-kala, aikin ƙarfi, sai ka rasa abin da za ka sai sai ƙwaya? Ai bai kamata ba.
Na ji. Amma ki sani cewar idan mutum yana aikata wani abu ba zai iya dainawa lokaci ɗaya ba, sai a hankali. Saboda da wannan sana'ar nake samu na ci na sha har na yi sutura har ke ma na baki wani abu a ciki.
Bai kamata ka je ka ɗauko wata mummunar hanyar da bata dace ba. Ka rasa sana'ar da za ka yi sai ka sai da kayan shaye-shaye, to wallahi gaskiya ni ban ji daɗi ba. Tukunna ma ina wannan takadirin.
Tsaya da Allah Indo, tsaya mana. Yanzu me kike so na yi? So ke ki ce na daina harkar da nake ko kuwa na daina hulɗa da shi oga ɗan Wudil?
Ƙwarai da gaske, saboda ɗan Wudil ba mutumin arziki ba ne, ba mutumin arziki ba ne ko kaɗan, ya gagari danginsu, tantiri, ba ma a san daga inda ya fito ba, ya zo nan ya zo ya zauna saboda shi bai san mutuncin kanshi ba.
Gaskiya ba zan iya rabuwa da ɗan Wudil ba, saboda mutumin nan ya ja ni a jiki, yana bani kaya na samu na sayar. Kina ta lissafa min na je na yi dako ko waye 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 ko leburanci. Ni yanzu a jikina kin kala ƙarfin da zan yi wannan aikin? Shikenan. Kina so in daina?
Ina so ka daina.
Zan daina.
To shikenan, Allah ya shirya, Allah ya kyauta.
Ga mu cikin wani ƙarni, lokaci mai sauyin yanayi. Yanayin ya sauya, bar tsafi ɗau musulunci ya fi.
Allah ya haɗa ka da mutumin nan da ya zo nan.
Wallahi mutumin nan kawai kwanaki ne na zo wucewa kawai sai na gan shi da wata sister ɗinta. To a wannan time ɗin sai nake ce mata me haɗinta da shi, saboda na ji ya zo ƙofar gidanmu sai su dan ni na sha ma mahaukaci. Kawai sai take gaya min cewa wai wani lokaci suna tafiya da ƙawarta ne, ya aka yi ya aka yi musu magana. So ni dai ban dai fahimci ma labarin ba. To a wannan lokacin sai muka ɗan samu saɓani da shi. To ni kin ga dalilin haɗuwata da shi kenan.
Gaskiya ni dai ina so ka fita daga harkan, kar ka ƙara shiga harkan shi don ban son wani abu ya same ka gaskiya.
Ai Farida, bari in gaya miki. Irin waɗannan ai ba mutane da zan yi mu'amala da su. Ni ban taɓa ganin sa ba ma sai wannan lokacin.
Na fi son haka don ban son wani abu ya taɓa mu.
Lafiya?
Wallahi wari na ji.
Wari kuma?
Wari.
Kuma ai ban ji komai a
Wallahi wari kawai na ji. Idan dai in ma ba ka yarda ba je ka
Murya ne.
Gaskiya ba zan iya. Mutum sai wari ya ga yake ci.
Ahmad. Ahmad, me ke faruwa ne? Ahmad, magana nake maka don Allah ka gaya min me ke faruwa.
Ke baki ga abin da yake faruwa ba? Kina kallon mota muna tafi kawai ta tsaya ta yi zafi. Tun da aka kawo motar nan ruwa bai taɓa ƙarewa ba, amma yanzu ko ɗigo babu a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni na ja kaina ma da na sani me zai kani inda zan zo za a dinga barazana da rayuwata.
Ahmad, kuma wallahi Ahmad daji ne sosai. Babu gida gaba, babu gida baya.
Dama ya zaki ki tunanin zaki samu gida gaba ko gida baya a wannan dajin? Me zaki samu a nan?
Kai, Ahmad. Kaman ga wani bawan Allah can tahowa. Amma da nisa. Bari idan ya zo ko Allah zai sa mu samu ruwa a wajensa, na kamar matafiyi ne. Ahmad.
Karni ne karni, suna na karni. Kaga cin amana ba shi da kyau, zaka tashi baka da laka. Wanda duka cuta to ka sani a hankali abin zai bi ka. Taimako kake sanyi ko ra'ayi kake dan kanka. Ka bar hannunka ka ɗauko yayi.
Samun ɗa na gari ko kuma samun al'umma ta gari, hakan yana nuna cewar tabbas al'umma za su rayu cikin aminci da jin daɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan al'amarin kuma za mu gani a wannan makarantar? Hello, mai girma principal. Eh, a kangon nan ne.
Fyaɗen da ba a yin sa sai 'ya'yan banza wanda suke shan kayan maye, wanda uwarsu da ubansu suka tsine musu albarka. Idan mu ba mu fasa ba, Allah Ubangiji ba zai fasa ba.
Kamfanin Aula Photography suka ɗauki nan kawo muku wannan ƙaton shirin mai suna Makarantar Mu.
Kai ni zaka gaya wa haka?
Jita yar marasa tarbiyya kawai.
To wallahi mu zuba ni da ku. Shege ka fasa.
Ke, an gaya miki akwai wanda muke tsoro ne? Ki bannan wajen in ba ka yana daddalla miki mari wallahi.
To ba zan kauce ba, kamare ni.
Kai.
Makarantar Mu.
Yanzu zan kirawo kwamishina na 'yan sanda, wallahi sai na ɗaure su, su da iyayensu.
Saboda ba ku da tarbiyya ko zo ko zauna min akan kujera. Will you get down? Lay down! Mu ku ba mu su mu tafi da su, za mu je dole za su gaya mana gaskiya. To wallahi bara in gaya muku, ba zan zuba ido in ga wani ɗan iskan yaro ya zo zai lalata min makaranta da ba, ya lalata min sana'ata, ya lalata min rayuwata da na daɗe ina ginawa tun kafin a haife shi.
Mudugu, buga wani ƙarfin.
To duk wanda ya baka ciwon kai ka ragargaje shi.
Ba na tsoron rufewa.
Makarantar mu.
Ba mu yadda da wannan zaluncin ba. Ya za a yi yarinya rape a makaranta a ce ba a san wanda ya raping ba? Saboda haka muna kira da hukuma, in ba su ɗau mataki da kansu ba da gwamnati, za mu ɗau mataki da kanmu, saboda mu ma za mu iya ɗaukan mataki. Ba mu yadda da wannan adalcin ba, ba mu yadda da wannan adalcin ba, ba mu yadda ba. Saboda haka
Allah in na kama mutum ragargaje shi nake. Ka san sunana karya kashi. Ni a karya kashi na samu lan. A haka na girma. Allah abu ɗaya ne yake ɓata min rai da ban ɓalla wani a cikin ku ba.
Rubuta labari da tsarawa Alhaji Ibrahim Talle Lajin, mashirin shirin Usman Ɗan Talla, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Lawan Noba, mataimakin mai bada umarni Abdul Aula, bada umarni Ahmad Sumat Aljalawi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin ku mutum biyu za su mutu.
Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Aula TV. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Makarantar mu.